Mun gabatar da zanga-zangar mu kamar yadda muka lashe takobi, kuma ina mai tabbatar maka mun shiga har majalisan wato ƙasa, wato National Assembly.
Maganar zuwa majalisa da kuka yi, akwai rahotannin da aka ce ku masu zanga-zanga kun barke ko kuma kun balle kyauran shiga majalisa, me ya faru?
A maganar gaskiya dama gate ɗinsu a balle ke, in baka manta ba ai kwanaki sun waru kuɗaɗe wai su za su yi gyaran wato ita kanta majalisa. Saboda haka kar su kuskura su wa wasu 'yan Najeriya shari ko ma'aikatan Najeriya. A mu dai abinda muka sani, sun nemi su hana mu shiga, cikin hikimar Ubangiji sun kuma a tara jami'an tsaro, amma mun samu mun kutsa. Duk wanda bai bi abinda ƙungiyar kwadago take yi ba, a to ai abu ɗaya ne, ko ka ajiye shi a munafuki ko ka ajiye shi a algungumi wanda bai son ci gaban ƙasa. A sunana Comrade Nasir Kabir, wato sakataren tsare-tsare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya.
A Kwamar Nasir, dama ƙungiyar ku ta alƙawarlanta cewa za ta hito ta yi zanga-zanga ta lumana domin nuna rashin jin daɗin ta ko kuma rashin amincewarta da irin tsananin rayuwa ko tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suke ciki bayan cire tallafin man fetur. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan zanga-zanga da kuka gudanar?
To alhamdulillah, kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, mun gabatar da zanga-zangar mu kamar yadda muka lashe takobi, kuma ina mai tabbatar maka mun shiga har majalisan wato ƙasa, wato National Assembly, inda suka nemi da su ki sauraron mu, amma cikin hikiman Ubangiji sai da suka fito, muka kuma nuna musu ƙasan nan tamu ce, babu wanda ya isa ya mana mulkin mallaka, abin da 'yan ƙasa suke so shi za a yi. Muna mai tabbatar maka shi ma fadan shugaban ƙasa mun tura musu aikensu, wanda wannan zanga-zanga ba mun tsaya ba kenan, zai ci gaba gobe insha Allah, kuma shi ma za mu shiga fadar shugaban ƙasa da izinin Allah, mu tabbatar da shi ma mun ba shi saƙon 'yan Najeriya, kuma daga nan mu ci gaba da wannan fafutuka sai mun tabbatar da izinin Allah an biya wa 'yan Najeriya bukatunsu, an cire su daga wannan ukuba da kuma wato a tsanani da aka sa su na da gangan.
Maganar zuwa majalisa da kuka yi, akwai rahotannin da aka ce ku masu zanga-zanga kun barke ko kuma kun balle kyauran shiga majalisa, me ya faru?
A maganar gaskiya dama gate ɗinsu a balle ke, in baka manta ba ai kwanaki sun waru kuɗaɗe wai su za su yi gyaran wato ita kanta majalisa. Da muka je, abu ne wanda an riga an balle shi suka ajiye a jingine, kuma kaga yawan mutane da shauransu da kuma yawan mutanen da aka tafi da su, da aka buɗe hanya ana ƙoƙarin wucewa har wannan abu ya balle. Ai duk mai hankali ya san irin wannan gate ɗin ma'aikata kawai ba za su je su balle shi haka kawai ba. Saboda haka kar su kuskura su wa wasu 'yan Najeriya shari ko ma'aikatan Najeriya. A mu dai abinda muka sani, sun nemi su hana mu shiga, cikin hikimar Ubangiji sun kuma tara jami'an tsaro, amma mun samu mun kutsa da ƙyar muka shiga wannan guri. Abinda zai baka mamaki shine a inda 'yan Najeriya ne suka balla wannan abu, ai da jami'an tsaro da za su yi yunkuri ko su ji wani ciwo da shauransu. To amma ina mai tabbatar maka su kansu jami'an tsaro sun san cewa wannan zanga-zanga ta lumana ne.
Kawai dai wasu 'yan Najeriya za su yi mamaki ganin cewa kun kira zanga-zangan nan ta lumana, amma kuma ga wani abu mai kama da an yi amfani da ƙarfi wajen shiga ita majalisa ɗin.
A ba wani maganan ƙarfi a nan. A magana ne na lumana, kuma da mun yi wannan zanga-zanga cikin lumana ne. A wannan shari da suke so su yi ba zai tasiri ba. Ina mai daɗa tabbatar maka ba da ƙarfi muka shiga ba. Dama gate ɗinsu a ɓalle suke, sakaye shi suka yi, suka ɗan ajiye shi. Dama suna ƙoƙarin yunƙurin neman kuɗaɗe ko kuma dalili da zai sa ba su kuɗin da za su je su saka wasu sababbi.
Idan gobe ta yi kuka yi ƙoƙarin shiga fadar shugaban ƙasa kuka samu turjiya aka nemi a hana ku, ya za ku yi?
A to kuma wannan ya rage dabara ga ita kanta gwamnati. Mu dai zanga-zangar mu ta lumana ne, babu wuƙa a hannunmu, babu sanda, babu komai. Amma da ƙarfin Allah da ƙarfin ikon al'umma da kuma ma'aikata za mu yi zanga-zangar mu cikin lumana ko mu isar da saƙonmu kamar yadda 'yan Najeriya suka sani. Ƙungiyar kwadago, ka je ka auna duka duba.
Mu ba matsorata ba ne, kuma babu matsoraci ko babu rago a cikin.
Wasu 'yan Najeriya suna magana cewa kamar idan kun hito wannan zanga-zanga kamar ba wai don su kuke yi ba, kuna yi ne don muradin kanku, don kashin kanku. Me za ka ce ma 'yan Najeriya, waɗansu 'yan Najeriya da ke da irin wannan tunanin?
To ai ko a baya mun sha gaya 'yan Najeriya, duk wanda ya ce muna yi don muradin kanmu ne, ai jiki magayi ne, yana ji a jikinsa ai. Idan mai aka kai shi 10,000 ko aka kai shi 1,000 ko yadda yanzu take ɗin nan mutane suke wahala, ai kaga ba ƙungiyar kwadago kaɗai muke wahalar ba. Duk ɗan Najeriya na ci wannan wahala. Saboda haka wannan zance ne ma na zancen banza, zance na wofi, wanda wasu waɗanda gwamnati suke biyan su suke fitowa suke ɓaɓatu na shirme saboda gwamnati ta ɗan samu magoya baya. Saboda haka ina mai tabbatar maka duk wanda bai bi abin da ƙungiyar kwadago take yi ba, a to ai abu ɗaya ne, ko ka ajiye shi a munafuki ko ka ajiye shi a algungumi wanda bai son ci gaban ƙasa. Duk mai son ci gaban ƙasa ya san wannan abu fafutuka ne da muke don kowa da kowa. Kuma ai in aka saukar da wannan abu ko kuma aka ƙungiyar kwadago ta yi nasara, ai ba ƙungiyar kwadago take nasara ba kawai, 'yan Najeriya ne.
An ce kamar kun sha yin irin wannan zanga-zanga amma dai bata taɓa haihuwar ɗa mai ido ba. Wasu na ganin cewa me zai hana, tunda akwai ƙwararru cikin ku, ku bullo da wata sabuwar hanya wadda ba ta zanga-zanga ba ko yajin aiki domin ku isar da saƙon wajen gwamnati.
To wannan ba gaskiya ba ne. Duk yunkurin da ƙungiyar kwadago take yi, ka duba daga tarihi zamanin Obasanjo, ƙoƙarinmu muka sa aka dinga saukar da mai. Zamanin Jonathan, fafutukan mu yasa muka dinga sa aka rage mai. Duk wannan fafutuka da kake yi ba kake gani, duk wanda ya ce baya gani a ƙasa to azzalimi ne ko munafiki ne. Kuma maganan cewa mu canja dabaru, a dabaru muna nan da su da yawa, amma ina mai tabbatar maka yajin aiki ta ce kadai da kuma zanga-zanga ita ce yaren da gwamnati ta fuji. Mu dai abin da muka sani a kungiyance, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Kullum a ce a yi haƙuri a zauna. A gwamnatin da ta shuɗe na Janar Muhammadu Buhari, akwai 'yan Najeriya da suka ce mahasumi ne, wali ne, baya laifi, a yi haƙuri, a yi haƙuri, har sai da aka kai shekara 8 sun kuma ji a jikinsu. To don haka irin wannan salon aka sake ɗaukowa bana, inda muka ce mu kuma ba za mu zuba ido muna kallo ba.
Kamar da ina da ina kuke so ku rihe ya daina aiki?
To maganan gaskiya shine ba mu faɗi dabarun ayyukanmu kuma ba za mu gaya muku ba. A dabaru ne wannan namu ya rage mana abubuwan da muke yi, inda za mu rufe duk membobinmu suna sane, kuma muna nan gaba. A mu dai mun fara ko muna zanga-zanga, nan gaba 'yan Najeriya za su ga a sauran wato a shi kuma yajin aikin da za a zo a shiga.
Wane sako gare ku ga ita gwamnati da kuma sauran 'yan Najeriya?
To ita dai yana gwamnatin tarayya mun dai gaya mata kuma muna kan faɗa, inda gaske suke yi don 'yan Najeriya suke yi, to su tabbatar da cewa sun fito sun bi abin da 'yan Najeriya suke so. Su kuma 'yan Najeriya muna gaya musu da su sani maganan wani bin bayan gwamnati don kai kabila na ne ko ɗan uwana ne ko kuma ɗan gefe na ne, ka fito kana ɓaɓatu ga gaskiya ka gani ka toshe, to wallahi bala'i kuke sa ƙasa a ciki. Kuma domin ire-iren ku masu surutan banza ba zai hana ƙungiyar kwadago abubuwan da take ba. Duk wanda ya ce sai ƙungiyar kwadago ya fito ya tona, in bai tona mu ba mu yafe ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.